Qadir, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya dawwamar da lafiyarsu, Allah ya biya dukkan bukatunsu. Alhamdulillahi, marata saniyatan gashi tare da mu. Insha Allah za mu saurari jawabai da wasu jawabai game da abin da ya shafi zakatul fitr. Asalin zakatul fitr, kuma zakatul fitr nan wa ya farlanta ta, yaya ake fidda ita, ya albarkace mu, ya amfane mu da duk abin da muka ji tare da su. Allah ya ƙara musu lafiya, dawwamar da lafiyarsu, ya biya dukkan bukatunsu, ya ɗauke musu dukkan damuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu cikin wanda za su ga ƙarshen azumin nan lafiya. Kuma Allah ya sa mu cikin wanda bayan da yake ‘yantawa. Alal haƙiƙa wannan maudu'i ne wanda bakin gwargwadon abin da Allah ya sa aka sani, mutane ke neman ƙarin faɗakarwa a kai. Tare da ganin ilimi a iya cewa ya cika duniya, amma waɗansu ƙila zuwa makaranta ya musu rage, amma kallo ba zai musu wahala ba. Saboda haka sai ga an fa'idantu da yawa wajen amfani da wannan dama. Wato shi zakatul fitr, kamar yadda kowa sani, azumi dai Allah ya riga ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ayyaman ma'dudat. Bayan Allah sai ya ba mu sallar idi, wato da niyyar mu musulmi mu haɗu don nuna farin cikin godiyarmu mun kammala wani ibada da Allah ya ɗora mana tsawon wata ɗaya. Kuma mu taya juna murna, mu nuna farin cikinmu, wanda har aka ce Allah na ma mala'iku alfahari da muminai da musulmi a wannan ranar in sun fito. Saboda haka kaga sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mana sallan idi a ƙarshen Ramadan. Manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam sai ya farlanta mana wato zakkan fidda kai. Ana ce mashi zakatul fitri ko sadaqatul fitri ko zakatul fitri. Duk wanda aka kira yayi. Shi zakatul fitri ana yin shi ne, wato yana zama wajibi ne ga musulmi daga faɗawar ranar ƙarshe na watan azumin Ramadan. In rana ta faɗa zuwa fitowar alfijir na ranar Idi, in ka ƙirga, in kamar yanzu da ake shan ruwa kamar 7 saura kwata, alfijir kuma mu a nan wurin yake fitowa kamar ƙarfe 5:30 da kamar minti 5. To in ka bibiya za ka ga 'yan awoyi ne kaɗan wanda ba su cika awa 24 ba. Kuma awa 12 ne ma ko ba wani abu ko da ɗan wani abu. To shi zakatul fitri manzo sallallahu alaihi wasallam ya farlanta shi, shi yasa malamai suke ce masa sunnatul wajibatu. Abin da ya mai da shi sunna, manzo Allah ne ya karantar, ya yi umarni da yinsa. Abin da ya mai da shi wajibi, ya wajabta wa musulmi dukkan wanda ya azumi ya yi wannan, musamman mutane.